Kafin a yi irin wayannan abubuwa ya kamata a dinga tunani. Tun da lokacin da su Shehu Shagari, a lokacin su ne muka san cewa ana wani siyasa da yake mai armashi da sauransu. Tun daga lokacin zuwa yanzu nan yanda ake siyasan wani iri ne. In ba haka ba ai bai kamata a ce wani kamar Abubakar Imam, gwamnatin tarayya ta yada wannan labari cewa ga sunan shi a nan filin jirgin sama, sannan ita kuma gwamnatin tarayya ta zo ta matsa ma gwamnan Niger a canza zuwa haka. Shi Bola Tinubu yanzu na ai wannan da ya yi aiki man shi ne a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu bai kai Abubakar Imam ba. Ya kamata su dinga cire kansu cikin lamarin jama'a in dai kana kan karagar mulki. Wani suna kuma ake ne ba wani suna, sunan zai zo in kai abin kirki.
Tuka mota da kaina na je na ga inda har atta an riga an canza fasalin, tunda an goge inda aka rubuta Abubakar Imam aka rubuta sunan Ahmed Bola Tinubu. To abun ya bamu mamaki, kuma abun ya kawo cece kuce gaba ɗaya. An yi kuskure. Abubakar Imam mutum ne wanda yake ya ajiye tarihi a ƙasan ga, ba jihar Niger ba, ba Najeriya ba, Afirka baki ɗaya. Saboda mutum ne fitaccen marubuci wanda yake ƙarya ne ka ce ka yi karatun littafin Hausa ba ka yi tuntuɓe da abin da ainihin wannan bawan Allah ya sa ba. Mu za mu ce abin da Turawa ke cewa eye service, dan yana shugaban ƙasa shi ya sa sunan shi.
Ganin cewa shi Abubakar Imam fitacce ne, shin baka ganin watakila ita gwamnatin jihar Niger ta yi la'akari ne da cewa shi kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo wasu canje-canje da suka kawo ci gaba a jihar Niger, shi yasa suka ɗauki wannan mataki?
Yanzu in ka ce haka, to mu sai mu ga takawan ma da yayi ba a nan jihar Niger ba. Bola Ahmed Tinubu bai cancanci mu ce mun karama shi mun bashi komai a nan jihar Niger ba. Tunda ba mu ga abin da za mu ce ga yau gaya mun karu da shi ba, in bancin cire wanga tallafin mai da muke nan muke ta shan wahala a jiha da.